A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin damatsa. Ga abin da Shafi Gani Annabi sai ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 242, babul aini, babi da yake magana akan harfin aini, yake cewa shi mafarkin damatsa lalle yana nuna ɗan uwa ko ɗa ko wani wanda yake makusanci. Duk wanda ya ga ko kuma wani wanda za a iya dogaro da shi domin wata rayuwa. Duk wanda ya ga wani abu na musiba ko wani abu na naƙasa ya faru da ɗayan daga cikin wancan, ɗaya daga watan daga damatsansa, gwargwadon abin da ya faru, to lallai ƙila mai yiwuwa mutuwar ɗaya daga cikin waɗanda muka ambata ne ko kuma rayuwarsu. Duk abin da ya faru na ci gaba ko gyara ko wani abu na kyau ga ɗayan abin da muka ambata, ma'ana ga damatsa, to zai iya komawa zuwa wanda muka ambata a baya. Misali, idan damatsanka ga sun ƙara kyau, sun ƙara kyan fata da sauransu, to ko dai ɗan uwanka ko ɗanka ko wani wanda ka dogara da shi kamar ubangida, mai yiwuwa zai ƙara samun abu na walwala da jin daɗi da zaman lafiya. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.